To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan da bai Universal Baby Nice gida gida, Asma'un Katsinawan Duku, Asma'un Bakori, Asma'un Funtuwa, Asma'un Kankiya, Asma'un Dutsen Ma, Asma'un Manumfashi.
To, Asma'u Kankiya, Asma'u Dutsen Asma'u Malumfashi. A'a, kai jirgin nan ta sama ana hango ko ina.
Yankin Katsina ba? Wannan yankin Katsina. Kuma daga nan sai na shiga Zamfara.
To fa, kika yi Bakura da Ƙauren Namoda.
Eh, na shiga can Ƙauren Namoda. Yawwa, na shiga Kafur.
To kika shiga Kafur, kika dawo Katsina, sai kika karkata kuma kika wuce can kika yi.
Na da Katsina kenan. Eh, na shiga Kafur. Yawwa. Kai ai da yake kai ana yawon da kai ka gama gane garin nan kai.
Kai wannan, ai wannan jirgi gashi nan ma kana ta ganin Google yana ta hasko ma location.
Gaskiya ka gama gane. To, masu sauraro, Mama Gida Gida Universal Baby Nice ke tare da ku, kuma inda muke tare da bazawari mai karatu, bazawari mai zagaye, shi ma da shi fa ake zagayawa.
A zagayen nan muna jin daɗi.
To, dan a zagayen nan shi ma kun ji zagayen da ya wata tsohuwar zuma da ya gani.
Gaskiya ne.
A lokacin da ya ganta aka zo ungulu ya ce ta koma gidanta na tsamiya.
Ta dawo gidanta na.
To me ya ci gaba da faruwa? An yi sabon kamu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Wato Hajiya Asma'u, dan dai a waiwaye aka ce a ran tafiya.
Adon tafiya.
Ai tun a neman auren da ta taɓa ɗora ni kan in rabu da bazawara in dawo in nemi budurwa.
Wannan matar soja.
Eh, matar soja. Ai hatta wannan ɗin wadda muka haɗu da ita Hajiya Asma'u, ai an yi soyayya wadda kamar ba a rabu ba.
Ah, a baya kenan.
A bayan kenan ba, takanas nake tasowa daga nan garin in zo nan zance.
Na gane.
In zan taho tun da safe zan iya kai har ɗayan dare ban koma garin mu ba saboda hali na tafiya.
Da kyau.
To a wannan yanayin sai kasance ita wannan ɗin mun irin zaman gidan haya tare da iyaye kafin Allah kowa ya hore mai ya kama nashi.
Na gane.
To sai kasance na san tasowar yarintarta saboda zaman gidan da muka yi. Yarinya ce natsatstsa da ta taso ba ta da abokin faɗa. To a wannan yanayin da muke ta samun takun saƙa sai na ba wa mahaifiyarmu labari, ai ko wance ni ita nake so in aura. Da yake ita ma ta ji abin da ya biyo baya.
Ta san komai.
Har an yi saki a kan cewa ƙanwata ba za ta zo ta raɓe ni ba. Sai na ce to shikenan, mahaifiyarmu sai ta bani goyon baya. To sai na fara soyayya. In kin ga irin ruwan da aka dinga kaiwa rana da saƙon maganganu da ita wannan matar ta take aikowa nan ta waya da zagi, ita uwar gidan nawa.
Wacce daga ciki? Uwar gidan nan?
Sanda ina neman wannan ɗin ba, in kin ga test ɗin da take turowa ba daɗin gani.
Bayan ta kora wacce matar soja?
Bayan ta kora matar sojan ba, ai manta ne da wannan labarin sai da na zo wannan gaba sai na tuna.
Sai ka tuna.
To akwai lokacin da na tako na zo nan garin muka yi bayani na soyayya lokacin kike cewa kowa ina jin har na kai dare.
Lokacin.
To ashe a ita a ranar akwai kuma wani ɗan uwansu ɓangaren mahaifiyarta an turo shi, kakansu ya ce lallai shi zai aure ta, ya ma yi uba da ita. Dan sanda na zo ina son ta a gida kowa ya karɓe ni hannu biyu, an san ni an san iyayena kuma an san ni mata ɗaya ne da ni sai yarinya guda ɗaya. Shikenan aka komai aka yi fatan Allah ya tabbatar da alkhairi. Sai shi kuma wancan ɓangaren su sai ya shigo yana son ta. Babban mutum ne dan ya aurar da kamarta. Sai ya samu kakan yarinyar, su kuma kin san manya, sai ya ce ya bashi. Ya ture wannan maganar tawa.
Taka.
Haka ba zan manta ba sai na fara ganin canji. Na zata wannan rigimar matar ta wuce ta shafi wannan soyayya.
Ta shafi wani.
Kawai sai ran nan na zo garin. Ina zuwa ku sai na ga mutumin nan ya zo, sai aka yi mai inkiya ya zagaya.
Ka hango an mai zagaya.
Zaga na ji a jikina, ta zo ta saurare ni, ta kawo min abinci, ta bani ruwa, ta harhaɗo duk kayan da ta harhaɗo ta kawo min.
Da abin da aka saba je kula jin dai.
Amma hankalinta ya rabu biyu, ina zuwa ta je can ta dawo.
Eh.
Tunda na fahimci haka sai na tafiya ta.
Shi kenan.
Ranar za ta tura wani test, ashe samarinta ma a lokacin mu uku ne. Da wancan dattijan da ni da wani mai shago.
Ka a irin wannan akwai tashin hankali wallahi.
Kai, ai ba mu kaɗai maza muke wai yin 'yan mata da yawa ba, 'yan matan ma sun fi mu.
Kai a kai to a ya danganta dai gaskiya. Wani bai ka same shi da 'yan mata 10 fa shi ma.
Eh to gaskiya haka ne, na yadda.
Ko gajiya baya na ce wai kai kalaman da zaka yi in ka je ka baka tunanin ka ba wata kalama.
Wallahi wani zai ce ya bar gurin wannan bari ya je gun waccan. A ranar sai ya ran gadi nawa. Amma gaskiya ba.
Ka san akwai wadda na sani kana ji ita akwai wadda na sani to kuma kowane suna Yaya, wannan wane ne, wannan hubbi, wannan kalbi.
Mm. To fa. Iye.
Nace kin san me zaki? Nace to tunda ke Allah ya yi ki mayaudariya.
Inna lillahi.
Mu ba za ki dina ba. Nace to za a yi rigima da ke. To ai kon gaya maka duka kowa sai ta mai da shi kowa yaya.
Kawai.
Kowa yaya. To da haka kaga ko da ba za ta yi mistake ba, ai wayo ta yi.
Shi kenan.
Kamar kai ne yanzu ka kana budurwa, wacce ka sa mata wani wannan suya, to dole sai ka kuskure.
Wance kaza, za ki kuskure. Dama da ta ambaci yaya ku dama kowa yaya ne. To ai ko haka aka yi, za ta tura wani kawai na ga ai an saba lamba, wannan message din ba ni ya dace da ni ba.
Saboda ai tunda in dai ka gani.
Yawwa, sai na yi forwarding, sai na mayar mata, sai ta sha jinin jikinta.
Inna lillahi.
To Allah ya sa yarinya ce mai hankali. Wannan al'amarin da na gani, ina buƙatar in auri yarinya a lokacin. Shikenan sai na taso da kaina, na zo har garin, na zo na samu mahaifinta na gaida shi, saboda ai kamar uba yake a wajena. Ya san tasowa ta, yana aiki a masana'antar shi.
Tunda an yi zama
Muka gaisa, sai na ce mai kan batun aure na da wance da nake ƙoƙarin mahaifina ya zo za mu aiko. Sai na ji wani labari, wallahi mahaifinta kasa ɗago kai yayi mai ido huɗu.
Tunda ai kaga yar an riga an ce kai.
An riga ba mahaifinsa ya bashi izini, ya ce ita za a ba wancan.
Ka.
Ba amsa dai. Sai na ce to zan wuce gidan naka baba. Sai ce ka je ku gaisa. Wallahi Hajiya Asma'u, da kuɗaɗe na na shigo garin nan in bayar kawai a je a aika din. In ma ana ganin matsalar kuɗi ta sa ba a aika ba. Aiko da na je na sami yarinyar nan, sai ta ce wannan abin ya fi ƙarfin kowa, kakanta ne ya yanke hukunci. Kawai in yi haƙuri. Shi kuma wannan wanda yake son nata shi ma ya zo ya buɗe bakin aljihu dan dai a so shi. Bayar nan, bayar can, bayar nan, duka dai.
Ta mimmiƙawa.
Amma ita yarinyar bai sai zuciyarta ba.
Ya dai su yi can.
Yauwa, sai na ce ki ban izini ki kwatanta min inda wannan mutumin yake, zan je zan ido huɗu da shi.
Shi dattijon?
Shi mijin da za ta aura ba.
Na gane.
Ta ce ka yi haƙuri, faɗan nan ya fi ƙarfin kowa. Kamar yadda na gaya miki, wallahi ina yawan addu'a in dai harka ta auratayya ce. To a nan na koma ina addu'a, wallahi kawai sai na ji al'amarin ya yi ƙasa.
Kar ka faɗawa.
To wannan mutumin shi ya yi nasarar auren wannan baiwa Allah.
Kuma sai sallan mota.
Ya sallamo ta.
Shi da kuka ƙara wannan haɗewa.
Shi ne dawowar da na yi garin nan. Kin ga na baro matata can.
Waccan amarya.
Waccan amarya a gida. Ta ce min kawai in yi tafiyata, in dai zan ba ta ci da sha in yi tafiyata. Kuma ga 'ya ita ma ta haifa dama. To nan kuma gashi bai rage saura wata ɗaya ko biyu ba, mata uwar gidan nawa da muka rabu ta haihu a gidansu.
To.
Kin ga na yi iyayi na, Allah bai hukunta ta dawo ba. Kin ga na dawo gida salin alin ni kaɗai kenan.
To.
Wannan sai muka haɗu, sai na ji zuciyata ta samu natsuwar me zai hana in Allah ya tabbatar da al'amarin shi kawai in aure ta, ita mai zaman ma'anan tunda na ma 'yan nan ɗin ce.
Shi kenan.
To a cikin satin nan ba zan manta ba. Ita kuma wannan wadda ta ce in taho in dai zan ba ta ci da sha shi kenan.
Ita amarya.
Dan zaman da aka yi.
Waccan da ta ce kayan yadin kwaɗai da mijinta, ita dai amarya.
Yawwa, yawwa, amarya ba. A hali na ɗan adam, ita irin matan nan ne wanda Allah ya hore masu in dai ci ne na abinci.
Na acici.
Allah ya hore wannan lafiyar. Dan har zuwa ne na tambayar wani malami, na ce tana min ta'adi na fita hankali. Amma kuma ta'adin ni ya fi bani haushi ɓangaren abinci.
To.
In dan kilin ne ko omo ko sabulu an bar shi a ruwa ya narke, sai ka ce wa mutum yi amfani da narkakken mana.
Ruwa.
To amma abinci in an dafa an ci, za a ce ma in ya ƙare kuma wanne za ka bayar a ci. Ita haka Allah ya ne ya yi ta.
Kawai ta ci.
Isa a magana ta ma ta ce yauwa yi tafiyar ka.
Gaskiya sai wanda zai iya riƙe ta gaskiya. In dai abinci, ita abinci ne matsalar.
Ai akwai wani kirari da nake mata in raina ya ɓaci, nake cewa ke riƙe ki ko local government sai albarka.
Gaskiya ne, sai state government ko federal government.
Yauwa, sai federal ba. To shikenan, a wannan yanayin in na ga kiranta a 'yan kwanakin nan kawai ba kaza.
Yunwa.
Ba kaza. Kuma ina kira a garin, na kira mai mashin, zan ce je ka guri kaza sai kaza sai kaza, ɗauka ka kai. In ya kai kuma ba zan ƙara jin ɗuriyar ta ba.
Allah.
Wallahi Hajiya Asma'u.
Ba irin ɗan kulawa ɗin nan. A ɗan kira mai gida ya kaza ya me.
Babu na ga saƙo. Eh, babu na ga saƙo ko kaya kawai ita in babu babu kawai a tura mata, ai an aje ta ne.
Kawai haka ta zo.
Na samu point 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 ɗin da na ji ina so in rabu da ita a wannan bagiran.
Ka.
Amma ina hangen kada a dinga zagina na cewa duk na sake su laifina ne.
Sai ka ɗan haƙura.
Sai na haƙura nake ta dai ba Allah al'amuran shi. Ran nan kawai sai na ido huɗu da wannan da nake baki labari. To kiran da ta yi min, na ce angulu ta dawo gidanta na tsamiya, sai ta ce min tsohon mijinta yana nan yana ta matsa mata yana dawowa, amma ba za ta koma ba. Sai na ce ni in ba matsala ina so mu yi aure.
Sai na koma na samu mahaifiyar, sai na gaya mata, sai ta ce ya za a yi duk da an yi zaman arziki, yarinyar nan fa a yadda labari ya zo mana a lokacin, ƙila ma ca aka yi kuɗi ya sakan masu suka guje ka.
Mm. Mm. Mm.
Yanzu ma kai ma kuɗin za ka je ka sa. Na ce ba zan sa kuɗi ba, amma in Allah ya mata ta ce zan aura. Wannan maganar da ake cikin hikimar Allah a cikin satin nan da ya rage bai fi sati ba a ɗaura auren yayanta.
Mm. Mm.
Auren nan da ni da na yayanta aka haɗa aka aura.
Aka ɗaura mu.
Sai dai ta tare daga baya.
To ita waccan a titin ta sani?
Ita waccan a cicin. Ai wani sauƙi ne Allah ya kawo min shi, yasa aka ce wani jinkirin yakan zama alkhairi.
Yayi.
Ai sauƙin da Allah ya tashi ya kawo min.
Mm.
Ina ɗan yin mantuwa, zan ɗan ƙara wani waiwayi.
Mm.
Ai a lokacin da ana wannan tashin hankalin, Hajiya Asma'u, akwai lokacin da sai da na raba masu gida.
Mm. A waccan zaman.
Kafin mi wannan rabuwar, duk da garin ana wahala haya, an fi buƙatar kowa ya nashi, sai da na tafi ta yauwa.
Mm. Eh, dama ka gaya mana tun a farkon labarin zai wahala ka gani.
Sai da na yi wata 2 a cikin wannan rikicin da muke, duk da suna da ciki, ba wanda ya ji ya gani. Ina neman gidan haya ko da ɗaki ɗaya ne. In ɗauke wannan amaryar tawa saboda karatunta ya fi namu.
A raba. Mm.
Ko ma samu sukuni, wallahi ban samu ba. Sai da ƙyar samu wani tsohon gida an gina ba a tare ba.
Mm.
Ni na ƙarasa aikin gidan. Ni na sassare ciyawa, aka yi irin gyaran ƙasan gida da ɗakuna da fenti, na gyara shi a cikin lokacin. Allah ya taimaka. Rana ɗaya na zo na ce gobe za ki tashi ki bar gidan nan.
A samu sassauci.
Eh, ta ce in koma ina? Na ce na samo miki gidan haya za ki koma. Wannan irin tashi ne, muna zaman mu lafiya, komai muna yi tare, kaza kaza kaza. Na ce a'a, in kuka tashi ni sai na fi samun sukuni. To wallahi wannan tashin fa da na yi mata bayan rabuwan ne da wannan ta dawo aka rabun.
Mm.
To a wannan ranar da ya rage saura 'yan kwanaki a ɗaura min aure da wannan da na dawo nan garin, sai na koma garin a zuwan in sanar mata.
Mm. Tana. Mm. Mm.
Na koma garin nan in sanar mata da cewa zan yi aure, duk da kina da 'ya tare da ni, na sai da gida na dawo da shi, to ki ci gaba da zama.
Mm.
Amma fa yanzu gani na nan garin sai abin da hali.
Ba zuwa za ka rinƙa yi.
Ba zuwa zan ba, amma akwai abinci Allah ya hana babu a lokacin.
Amma akwai abinci dai. Tunda Allah ya sa kin kama layin abinci.
Yauwa, kin kama layin abinci. Kuma har gas ma na siya na aje mata irin na ƙarin girki.
A dai ka ba girkin gudunmawa.
Duka dan dai a samu dai natsuwa.
Mm.
Kawai dawowar da na yi garin nan na gaya mata, ran da na gaya mata na ji kawai zan tafi, ta ban haƙuri in kwana.
Mm.
Sai na kwana. Ta ce ko dan ƴarka ma ka daɗe baka ɗauka ba ka tsaya ka kwana. Sai na tsaya na kwana. Da sassafe, eh, da sassafe na fita bakin hanyar da zan je in hau mota.
Akwai tarairaya. NTR. Mm.
A wajen da na tsaya ina sauraron mai mota ya zo in hau bakin hanya. Kawai sai na ga ita wannan uwar gidan nawa a mashin ta yi sammako za ta tafi asibiti.
To. Ta.
Ai kuwa ganinta da na yi, Hajiya Asma'u, duk sai na rasa nutsuwata.
Subhan.
Sai na hau mashin, sai na ce bayan mai mashin ɗin nan.
Inna lillahi, sai ka bi ta.
Sai asibiti. Tana zuwa, ni ma ina zuwa. Ina jin ganin likitan da bace ba, awon da bace ba a ranar.
Kuka auna soyayya ku.
Muka auna soyayya, muka koma muka zauna, na ce mata kin ji kin ji kin ji na dawo, kuma tunda abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kawai zan yi aure cikin satin. Ta yi shiru, ta ce to shikenan, ni da ni ce da ba zan ma haka ba.
Mm.
Kuma ban sa a raina ba ko da yanzu a ce na haihu, kaga in ka dawo sai ka ƙara biyan sadaki ka aure ni, ko ni kuma ban ga wanda ake tunanin za a kayan aura in darasin akan shi.
Ya ce ta ce ita.
Ta ce mun ba, a ce to ba komai. Abin da zai baki mamaki, kafin ta haihun, Hajiya Asma'u, Allah ya bani wata dama.
Mm. To.
Wannan haɗuwar da muka yi a asibiti, sai na kasa barin garin.
Mm. To.
Sai na dawo. Kin ga fa gafa aure can yana tunkara ta a garin da na baro.
Yana jiran kai. Da ka iya haɗa jagwala.
Na dawo na sami yayan mahaifinta.
Mm.
Muka zauna, na ce mai kaji kaji kaji, ya ce duk muna sane da komai, kuma mu muka sa wannan sharaɗin don kowa ya zauna lafiya.
Mm. Mm.
Na ce to akwai dai sauran aure tsakanina da ita ko? Ni a raina na sa na mayar da ita, sai dai idan ku ne ba kwa son ku dawo min da matata.
Kai ka mai da ita.
Ko ta haihu ku sani da aurenta a kaina. Sai dai in an zo kuma in nemi wani saki, sai dai ku bi wata hanya. Sai ya ce na fahimci halin da kake ciki kuma na tausaya ma, amma zan samu ɗan uwana za mu yi magana.
Mm.
Komai ya wuce.
Kafin ta je wani gidan ta yi darasin, wanda inda sauran darasin ku je ku ƙarasa kayan.
Darasin ku ba?
Amma abin da muke hange muku, kun ga wannan sakin guda uku ya tabbata.
Ta.
Wannan rabuwar aka ita ce wadda bakatanga ta shiga, wadda kayar da ita da wuya. Daga nan kila kowa ya kama gaban shi. Ya ƙara kawo dai maganganu masu kaushi ya tsoratar da ni. Nake ta tunanin to ko haƙurin ma zan dai yi a lokacin ta tafiyar ta ta auren ta bayan ta haihu, kuma dai haƙuri zan yanzu dai kawai in ba shi dama ya je ya same shi. Ya ce in je in shawara. Shi kuma bai san duk abin da yake zuwa ki dawa ba, ba ma na garin. Na kasa haƙura, sai dai matan nan ta ga na dawo gidan. Ta ga na zo na aje jaka, ta ce ya aka yi? Na ce a na fasa tafiya, zan ƙara kwana nima. Shikenan na dawo. Ta ce ya aka yi ka aje jakarka? Na ce mata tafiya ikon Allah ba ta yi ba. Sai ta ce tana jin wani abu a ranta, kamar wani abu zai faru. Ce kamar ya wani abu zai faru? Ce mata ke kina duwa ne ko wani abu? Ta ce ya za a yi na yi ban kwana da kai kuma har sai ka je ka dawo. Na ce to menene dan gidan shi ya tafi ya dawo.
Mutum da gidansa da matarsa Ya ce zai dawo kuma.
Sai ni ma a lokacin sai na mata magana ko yawon da in bana nan ma kika, saboda in bana nan wallahi Hajiya Asma'u labari yana zuwa min an ganta ta fita ta yi can, in na yi mata waya ta ce ta tafi siyan kaza ko ba dan aiki Ba yadda zan yi.
Kuma kaga ya za ka yi?
Shikenan garin Allah ya waye, sai na je na samu shi wannan yayan baban matattawa.
Tunda ya ce kai shawara.
In shawara, na ce na baka dama je kai magana. Ya je suka yi magana, sai shi mahaifin yarinya ya ce a turo ni.
Ta.
Ni da na je garin nan kwana ɗayan nan sai da ya kai ni sati.
To ya kai da wancan aure da ka bari?
Wancan auren tsakanin satin da na da auren saura kwana ɗaya.
Ta.
Saboda ranar Lahadi za a ɗaura auren yayanta. Ni kuma ranar Asabar na yanke shawara saboda muna waya da ita. Kuma dama auren bazawara kin sayar da yake kawai an yi ciniki ne, za ka bayar da abin da za ta je duk ta siye yadda za ta yi. Kuma dama already an bayar da duk abin da za a kama. Na yanke ranar Juma'a in ya kira ni mun zauna ko Asabar zan sa kafa zan taho.
Ka ƙara wani auren?
Kwarai ma kuwa.
Gaskiya ne mu gyambo. Lalle yana ka cika acto boss, za mu kira ka ko acto.
To.
Wai?
Haka cikin ikon Allah washe gari ranar Asabar ya kirawo ni da safe bayan mun dawo sallah asuba muka je muka zauna.
Na'am.
Ya ce di ya ji abin da na faɗa kuma har shirin barin gari na da waye, to in yar shi ta dawo hannuna yanzu to amma ba za mu zauna nan, zan yi gaba da ita ne. Sai na ce ba komai baba, hakan ya yi. Ya ce to zan ba ta dama yanzu ta yan yi shirye-shirye sai ta dawo gida. Kin fahimta ai?
Na fahimta.
Haka kwa aka yi. Washe gari muna gamawa din na ranar Asabar zuwa safiya ƙarfe wajen 10 na safe na sa kafa na dawo gida.
Batun wancan auren, amma ka gaya musu akwai wani aure da za ka yi?
Ba wanda na gaya.
Taɓi.
Ba wanda na gayawa. Ai ni a kullum ina duba cewa idan Allah ya sa za ka yi aure, ai dama an ce bagiran aure ma ka sirranta.
Ka nema ba?
Yawwa.
Ka ɓoye nema ka
Ka ɓoye nema ka bayyana samu. Kuma ni gaskiya alhamdulillah wannan addu'a da nake ta bada neman zaɓi in nayi abin da na ga na tafi a kai shi nake imani da shi.
Kawai ka haƙura.
In samu samu, in rashi rashi. To kuma haka aka yi, na dawo na gaya wa mahaifiyanmu kinji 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 kinji, ta yi shiru.
Ai dole.
Ta ce wance in ta dawo ko in an ɗaura aure kafin wannan ta tare, ina za ka sa wannan, ina za ka sa wancan. Na ce duk al'amarin na Allah ne. Wannan na ɗan samu irin abin da ake cewa na alkhairi na ƙara tura mata ita uwar gida. Aka sa ranar da za ta dawo. Washe gari Lahadi akwai waɗanda ma ba su san ma aure zan ba daga dawowa ta, dan ba kowa ma ya san ma na dawo garin ba. Akwai ƙanina wanda da kaina na kirawo shi na ce mai in ka fito kasuwa, in za ka tafi kasuwa ka wuce guri kaza ɗaurin aure. Ya ce to yayi wannan wani irin aure ne?
To, wani irin lokaci ne. Masu sauraro a tara a shiri na gaba.